Tarbiyyantar da 'ya'yanmu, mu sama ma wannan tafiyar asali da tushe ta ba adadi ba ne, matsalar wilaya ce. Idan ba za su samu waɗanda za su sabuwa sallama ya zama sun bi su biyayya ta hakika, to da shi kenan. Za ka ga surata Araf aya ta 97, Allah ta'ala ke cewa: walau anna ahlal qura amanu la fatahna alaihim barakatin min as-sama wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Mushkilan mu ahlul qura su ne mutanen duniya. A tawilin wannan aya din aka ce amanu bi wilayati ahlul bait, ba su karɓi hatta wilayar manzon Allah ba. Za ku iya gane haka lokacin da annabi yake cewa: hannun mai ilayya bi dawatin aktubu lakum kitaban lan tadillu ba'di abada. Babu wanda ya isa musa wannan ingancin wannan ruwan inda ya isa magana da yawan addini a musulunci, kowa ne komai iskancin shi bai sai in karin wannan ya faru da annabi a ƙarshen lahaza na rayuwarsa, tare da wahalar da annabi ya fitar da wayannan gwarazan na sahabbansa waɗanda ya musu tarbiyya, amma a lahaza ta ƙarshe da zai bar duniya, saƙonsa ya ce a kawo, sai aka samu wani na horo yana cewa sahabban annabin da ke ɗakin cewa kan ku kawo, yana cewa a bani, yana cewa kan ku bashi, zafin ciwa da mai ka kan ku bashi. An yi haka ko ba a yi ba? An yi. Saboda haka imani da hakikalin wilaya ta ma'aiki shi kansa bai samu ba, ba a bi su ba. Ma atakum rasulu fa khudhu, ya hana ku hannu. Muqaddiman da malam Sani irin wannan ne muka zo mu yaƙa. Maimakon ya zama an isa zuwa ga hakika, ya zama na duk wani wanda zai isar da kai zuwa ga manzo ko zuwa ga ahalin manzo, ya zama wasila ne target ɗinka da waɗanda za ka miƙa wilaya ta hakika su ne wa'incan, sai mutane su sarrafa wilaya zuwa ga kawo kansu. Abin da aka yi kenan, sai kowa ya zama shi ne yake so, tun da kawai yana ɗauke da saƙon annabi, to shi ma wani saƙon wani ƙaramin annabi ne. Wannan matsala ce. Ka je duniyar shi aka ga manya-manyan buhur na ilimi, amma zai gan shi a kwararo da 'yan littattafan shi. Ayatullahi Mu'azzama Subhani marjani ne yanzu. Wasu 'yan Mali sai kawo ziyara, sai sun amfana sosai da littattafan shi, Alwahabiyya fil Mizan da sauransu. Sun zo taro ne Iran, sai game da wani abokin mai Idris Traore, dan malami mai karatu da shi a Ghana muke a kun, suka ce da Allah ka kai mu mu ga Sheikh Jafar Subhani, mai arba da wannan mutabahir ya rubuta littattafan su doshi kusan 1000 yanzu, da manya da kuta ya ba. Shi kenan suka yi appointment da shi, suka isa gidan shi, suka same shi. Sai zama na tasi suka ɗauka, mutum uku a baya, mutum ɗaya a gaba. Da suka same shi suka gaisa, sai su har ya zuwa lokacin ba su gane shi ba ne. Shi sai ake sun fahimta, saboda suna son su ga irin yadda suke ganin malamai a Afirka ake musu. So ga shi kaɗai ne, ga sha ɗan wajen su aka gaisa, kuma ya fito shi kaɗai. Sai ce yanzu nan babu littattafai a Safariyar, wata unguwa ce, akwai maktaban shi ne Imam Sadiq, ana sai littattafan shi da yawa a wajen. Ya ce mu je mana raka ku ba mota. Ya ce mu shiga. Idris Traore yana gaba, sai shi Sheikh Jafar Subhani ya shigo gaba, suka haɗu su biyu a kekan. Kowa san wata irin mota ce ya karama.